هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena mata, barkanmu da asubahi, barkanmu da sake kasancewa a wannan majalisi mai albarka na Masjidul Ansar da ke garin Kumo, Akko Local Government. Yau 6 ga watan Ramadana, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya dace da 16 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Za mu ɗora kan darasinmu na tarihin matan annabawa. Tarihin matan annabawa, wanda idan za ku iya tunawa, jiya muna kan matan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Mata Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, akwai a cikinsu akwai Nana Saratu, a cikinsu akwai Nana Hajara. Mun yi bayani akan yaya aka yi ya auri Nana Saratu da kuma irin abin da ya faru gare shi da wannan azzalumin sarki lokacin da ya hijira. Wannan sarki ya nemi ya ƙwace masa iyalinsa, har ma ya ƙwace ta ɗin, kuma ya nemi ya yi ɓarna da lalata da ita. Allah bai ba shi dama ba saboda ƙarfin addu'arta da roƙon Allahnta da kama Allahnta. Muka ce ke ma yau in kika riƙe Allah, kika riƙe gaskiya, duk abin da ake nufin ki da sharri da makirci, Allah zai kare ki, Allah kuma zai tsare ki. Batta haka. To alhamdulillah, daman dai abin da ake nema kamewar, riko da gaskiya ɗin, amana ɗin, kiyayewar. Duk lokacin da mace ta kame, ta riƙe gaskiya, ta riƙe amana, to kuma insha Allah tana ƙarƙashin kulawa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kin shirya zaki kame, kin shirya zaki gaskiya, kin shirya zaki amana, to kuma muna miki albishir, insha Allah akwai taimakon Allah a tare da ke in Allah ya sa. To yau za mu tattauna akan wata jarrabawa da ita Nana Saratu ta gamu da shi, kuma yaya ta yi. Ke ma idan kin game da jarrabawa, yaya kamata ki yi? Annabi Ibrahim ya nemi Allah ya bashi ɗa da Nana Saratu, bai bashi ba. Duk yanda yake son ta, yake ƙaunar ta ɗin nan, Allah bai bashi ɗa da ita ba. Can inuwa, ga inuwa sansu. Don haka ita kanta Nana Saratu ta ba shi shawara, ta ce gana na Hajara in baka ita, kawai ka je ka aure ta. Ita ta girma ta tsufa, ita Nana Saratu, ga ba haihuwa, ga shi kansa mai gidan nata Annabi Ibrahim ya tsufa, ita aƙira, shi ma aƙiri. Allah mai iko, Allah mai sarauta, suka kai wannan shekarun ba a samu haihuwa ba. Amma ba abin da ya gagari Allah.
Da aka bashi wannan yarinya, sai Allah ya karɓi addu'ar son ɗan da Nana Saratu take yi, sai aka karɓi addu'ar, aka samu ɗan ta ɓangaren kishiyarta. Ki duba ikon Allah. Ita ta nema a bata ɗan. Ita ta nema a bata ɗan. Allah bai bata ba, sai aka ba wa kishiyarta, kuma kishiyar ita ta ɗauka ta ba wa mijin. Yau da mun ashe mace tana iya ba wa mijinta mace ta aura ko ta ba shawara ya aura? Ƙwarai kuwa, ba laifi, za ki iya yi, abu ne mai kyau inda zaman lafiya da riƙon amana. To amma fa yana da wahala, kuma wasu mazan gaskiya ba su da riƙon amana. Da yawa mun sani an yi ta bayani, duk lokacin da mace ta ba wa mijinta shawara ya auri wata, to hali na mata irin na wannan zamanin sai ta zo ta juya mata baya, kuma ta nemi ta yaƙe ta ko ta kore ta ma daga gidan. Ki ganta tana rana, ki ce mijinki ya zagayo ya zo ya aure ta, ya aure ta, ke kika mata hanya aka kawo ta gidan, amma wallahi sai ta mai da ke ce abokiyar gabarta ta farko, saboda ba imani, ba tsoron Allah, ba mutunci, ba sani ya kamata. Annabi Ibrahim ya auri na Hajara, Allah ya turo masa mala'ika Jibril da Mika'il da Israfil, manyan-manyan mala'iku guda uku. Allah ya turo su su zo su yi bushara cewa Allah ya baka ɗa tun fa kafin a haifi ɗan. Allah ya baka ɗa kuma an sa masa suna Ishaqa. Daga nan aka samu Ishaqa, shine Bahaushe yake cewa Isiyaku. Ba Isiyaku ba ne, Ishaq ne. Duk wacce take ta sa wa ɗanta ta daina cewa Isiyaku, a'a, Ishaqa. Ha? Amfanin zuwa makaranta aiki da abin da aka ci. Ishaqa ake cewa ba Isiyaku ba. Sannan bayan shi kuma akwai wani ma da za a samu, Yaqub. To kuma bayan wannan bishara, a daidai wannan lokaci da aka yi wa Annabi Ibrahim bishara zai samu ɗa, to kuma sai aka sanar da shi cewa Allah zai halakar da mutanen Annabi Lutu kuma halakarwa gaba ɗaya. A daidai lokacin da aka yi bisharar haihuwa Annabi Ishaqa, wa min wara'i Ishaqa Yaqub, a lokacin kuma aka halakar da mutanen Annabi Lut. Allah ya ce wa laqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salama. Haƙiƙa 'yan aikenmu sun zo wa da Annabi Ibrahim da bushara. Suwa 'yan aiken? Mala'iku ne. Me bisharar? Haihuwa da Allah tabaraka ta'ala ya bashi ko zai bashi. Qalu salama qala salamun fama labisa an jaa bi ijlin haniz. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa. Qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق. الله يتشي ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. Malamai suka ce Nana Saratu hatta ɗauke tsammani, hatta ba da ɗanta, ai hatta ba da baiwarta ga Annabi Ibrahim, ita ce Nana Hajara. To ita ma, ita Nana Hajaran da yake an yi kyakkyawan niyya wajen bayar da ita, ta dalilin ta sai da aka samu haihuwa da Annabi Ibrahim ɗin, wanda zan zo na yi bayanin wani annabi ne aka haifa masa.
Yanzu ita wannan har sun ɗauki tsammani, sai gashi Allah ya zo da bushara. An ce a lokacin ta kai shekara 90, Annabi Ibrahim ya kai shekara 120. Ke kin taɓa ganin mace shekara 90 ta haihu? Ke kin taɓa ga namiji mai shekara 120 ya haihu? To Annabi Ibrahim sai da ya kai wannan shekarar, shekara 120, shine aka ba da bishara. Annabi Ishaq an haife shi da wannan shekaru, iyayensa tsofaffi ne, suna cikin tsufa suka haife shi. To amma akwai kulawar Allah, yayin da mala'ikun suka zo, Annabi Ibrahim ya musu karamci, ya ba su abinci irin na bako, suka ƙi su karɓi abincin. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilaihi, suka ƙi su miƙa hannayensu su ci abincin, sai ya tsorata, ya ce kai, waɗannan mutane ne ko ku taho daga nesa a ba ku abinci ba za ku ci ba? Suka ce kar ka ji tsoro, an turo mu ne zuwa mutanen Annabi Lut. A lokacin kuma Allah ya kaddara matarsa ita Nana Saratu kawai sai naƙuda. Naƙuda kawai. Ai naƙuda kan alama haihuwa ne. Kawai sai matan nan daga zuwan mala'iku sai ta kama naƙuda. Allah ya ce muka yi mata bishara da Ishaqa. Nana Saratu ta ce ya wailata, ya kaitona, ni ko da haihuwa da wannan shekaru, a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha. Yanzu ni zan zo na haihu ina tsohuwa tukub tukub, ni zan haihu ga mijina ya zama tsoho, ni tsohuwa mijina tsoho. Ta ce yau ni kuwa kamar irin ku da mata kuke cewa ku ce ni ko yau na shiga uku, in ji ku da faɗa, ni ko yau ni da haihuwa kuma. Kai, inna hada la shay'un ajib, wannan abu ne mai ban mamaki ƙwarai da gaske. Kawai mala'iku suka ce da take a tajabina min amrillah, mamaki kike daga umarnin Allah? Yau akwai wani abun mamaki akan umarnin Allah? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum Ahlul Bait. Rahamar Allah, albarkar Allah ta tabbata gare ku gidan Annabi Ibrahim. Haihuwa ta gama tabbata, zaki haihu. Lalle wannan kudura ce ta al-azizul hakimu alladhi la yamna'uhu shay'un min tanfidhi amrihi. Kudura ce ta Allah wanda ba wani abin da ya isa ya hana shi zantar da umarninsa. Babu wannan. Shine wanda yake yahkumu ma yurid, yana hukunta abin da ya so ya ga dama, tabaraka wa ta'ala. Kuma in yayi hukunci la mu'aqqiba li hukmihi, ba wanda ya isa ya biyo baya ya bi diddigi yayi gyara akan hukuncin Allah. Salamun ala ummil anbiya, amincin Allah ya tabbata ga uwar annabawa Nana Saratu. Salamun ala abil anbiya, amincin Allah ya tabbata ga baban annabawa Annabi Ibrahim. Salamun ala Ishaq wa Yaqub, amincin Allah ya tabbata ga Ishaq da Yaquba. Wa salamun ala mursalina, amincin Allah ya tabbata ga manzannin Allah. Yanzu a wannan kissa kun gane Allah ya da ta yi kyakkyawan niyya tana bayar da baiwarta ga Annabi Ibrahim, cewa tunda ba mu haihu ba ga shekaru sun yi yawa, ga baiwata na ba da ita saboda Allah gare ka, ka je ko Allah zai ba ku haihuwa. Kin ga wannan niyyar da ta yi saboda Allah? Kawai ita kuma sai Allah ya turo mata mala'iku suka ce to gashi ke kuma an miki bushara, ke kuma ga haihuwa. Wanda na gaya muku duk annabawan nan da na ambata muku jiya, to Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Armiya, Annabi waye, duk anbiya bani Isra'ila nan ta wannan dattijiyar mata Nana Saratu ta nan suka fito, jikoki da tattaba kunnanta ne. Ashe idan mace ta yi haƙuri a gidan mijinta, ta yadda da mijinta, ta aminta da shi, Ta miƙa lamarinta ga Allah, ta nemi taimakonta gare shi, ta sallama, to akwai wani madadi ilahi, taimako na Allah da zai iya zuwa mata ta inda bata sani ba. Ke dai ki zauna da shi lafiya, kar ki faɗa da shi, ki rage zafin kishi. An ce ki kishi amma ba na rashin hankali ba. Ya ce zai ƙara aure, ba komai, ka je ka yi, Allah sa albarka. Ni buri na Allah ba mu zaman lafiya da ita. Me yayi zafi? Kowa bakinsa daban, hannunsa daban, kowa loma kowa daban. Ta je ta ci rabanta, ni ma in ci rabona. Duniya ba gidan zama ba ne. Kai aurenka, Allah sa albarka, shikenan. Ki ga taimakon Allah, ki ga agajin Allah, ki ga luɗufi da rufin asirin Allah Tabaraka wa ta'ala da tanyonsa. Amma ki zo ki ta bala'i, ki ta masifa. Namijin wannan zamani in ya ce zai ƙara aure, wallahi sai ya ƙara. In dai mijinki ya fara kwankwasawa cewa zai aure, to kawai ki kama la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Aure kam ya ma gama yi. Kuma in banda rashin adalcin ku, yanzu yanda kuke tare ɗin nan birjik, in ba a ƙara auren ba ya za a yi da ku? A rijiya za a zuba ku? Kowa ta taso, yar ƙaramar yarinya sai kiga ita ma tana abin nan, wai ita ma ta girma, wai ita ma aure za ta yi. To wa zai aure ta in ba a ƙara aure ba? Ke kuma da ke zazzare ido da ke nake, kin hana mijinki ƙara aure, kina ta fitina, ke dai sai ke kaɗai. To in bai ƙara aure ba, waɗannan 'yan matan ya za a yi da su? Ki nemi zaman lafiya, ki nemi alheri, ki nemi albarka. Ashe kun ga mace ta yi niyya mai kyau a tsakaninta da mijinta, Allah yana iya juya mata abinda take tsoro ya zama mata alheri. Allah ya ga niyyar Nana Saratu da ta ɗauki mata ta bawa mijinta. Yanzu ashe mace tana bawa mijinta mata. In an tambaye ki a tarihi wace mata ce ta bawa mijinta mata, ita ce Nana Saratu ta bawa Annabi Ibrahim Hajara. Muna nan muna jiran ki wata ran ke ma ki samu galleliyar budurwa ki bawa mai gidanki, ki ce je ku yi ta sha'aninku, na baka dama. Ku ƙara kabbara mana ji. Ai gyara muke so ai. Eh, wata ta ce malam ni irin wannan wa'azin ba na son sa wallahi. Allah ya mana afuwarsa, Allah ka rangwanta mana. To bari mu dawo kan mata ta biyu, Nana Hajara al-Misriya. Ba Misriya ce, yar ƙasar Misra ce. Allah ya ƙara wa ƙasar Misra daraja, Allah ya ƙara wa ƙasar Misra albarka da ɗaukaka. Nana Hajara al-Misriya ake cewa, wacce take ta buga misalai na iyaka wajen ikhlasi da gaskiya da tawakkali ga Allah da kuma nuna yarda gare shi tabaraka wa ta'ala. Babban dalilin da ya sa Annabi Ibrahim ya aure ta, saboda matarsa ta farko ba ta haihuwa ne, sai aka bashi ita Saratu. Ke ki sani cewa idan Allah ya jarrabe ki ba kya haihuwa, kika auri miji ba kya haihuwa, to dan Allah kada ki makale shi ka hana shi ya ƙara aure. Kin ga irin wannan matsalar ta same ki kamar yadda ta samu Nana Saratu, ta samu Nana Saratu kamar yadda ta same ki. Amma me Nana Saratu ta yi? Ta yi tawakkali, ta ce ni tun da bana haihuwa na baka dama, ba matsala, ka je ka yi aure. Kai ita kam ita ma ta ɗauki matar da zai aura ma ta bashi. Ni fa gaskiya ina karantar da wannan tarihi ne dan a gyara, ba wai a zo a zazzare min ido in gama karatu a tafi a bar min kayana ba. Duk wacce ta ga tana da larura a gida, ba ta samun haihuwa, a'a haihuwar tana zuwa da tangarɗa, abu ya gagara, kuma mai gidan kin ga yana son ya samu ƙaruwa, Ki ce ba komai, ga can wata wance muna haɗuwa islamiyyar mu, na ga tana yawan gaishe ni, budurwa ce mai hankali wallahi, ka je ka aure ta, zan maka hanya ka aure ta. Wallahi da zan gaya muku wani abu amma ba zan faɗa ba, saboda zuwa za a je a ta yaɗawa, ba zan faɗa ba. Ai daɗi ne a ce matarka ta baka shawara ga matar da zaka aura. In dai ta kirki ne a zauna lafiya, ta mata ladabi da biyayya. In ta shigo gidan sai ta rinka ce miki yaya yaya. To ai kin ga ina laifi ana ce miki yaya tunda ke kika mata hanya ta shigo. Amma matan wannan zamani kam Allah kiyaye dai kawai. Mutum yana rana ka shigo da shi inuwa, wai sai ya nemi kai ya tura ka ranan shi ya shiga inuwa. Haka suke yi wa kadhalika yaf'aluna. To shikenan ta bijiro masa da Hajara. Kuma kin san waye Hajaran nan ke? Hajaran nan fa mai shara ne wa Nana Saratu. Hajaran nan mai wanke-wanke ne wa Nana Saratu. Hajaran nan fa mace ce mai ɗora tuwo wa Nana Saratu. Hajaran nan hadima ce, ‘yar aikin Nana Saratu ne. Yau ga ikon Allah, matar gida ta ba wa mai gidanta shawara ya auri ‘yar aikinta. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kai, waɗannan mata masu kyakkyawan niyya da zuciya, Allah ƙara musu imani. To, ‘yar aikin ki, aikin ga kin san halinta ko? Sai a gyara mata ɗakinta kusa da ke. Ku zo ku yi ta sharing kitchen da cokala. Kai, wannan karatu na wallahi na ga fuskokin ku ba ku yadda da shi ba. Allah kuwa zan dai karanta kawai saboda ilimi ne, amma na san wallahi ba za a ɗauka ba. A'a, na san halin ku ai, taras. Eh, yar aikinta ce, bata damu ba da aje a auro mata wata wadda bata sani ba fa. Ba gwanda ta ba da wadda take ganin darajar ta ba. Ta yi mata tsawa, ta yi mata faɗa, ta sha aiki. Dan mai gidan ya aure ta, kin ga sai ta ci gaba da aiki kawai. Kai, wannan in ba imani ba waye zai wannan? Na farko dai kin ga Nana Saratu bata nuna ƙin kishiya ba. Nana Saratu bata nuna baƙin ciki ba. Nana Saratu bata yi rashin hankali irin yadda wasu matan suke rashin hankali a yau ba. Wallahi akwai matan da yau su fa a wajen su fa mai gidanta ya ƙara aure abun kunya ne, tozarta ne, wulakanci ne, arun ne. Har zuwa ake ana mata jaje, wo aure aka ƙara mai gidanki kishiya miki. Ta ce, ku taya ni daje, a zo a mun da na ƙirji. Wallahi gani suke yi aibu ne. Wata da ta zo ta samu mai gidanta tana ta faɗa zai ƙara aure, aikin banza, matan banza, karuwan banza. Ya ce yanzu duk mata karuwai ne, yau wannan wanda kake nema ba karuwa ba ce, yar iska kawai. Ya ce me ta miki ka zage ta, baki santa ba, ba kawai ke za a miki kishiya wai kice wai karuwa. Wata mata ta kira ni tana ta bala'i, mai gidanta zai ƙara aure. Wallahi malam abin da ake yi ni wallahi ba a isa ba, kaza kaza, yanzu mai gidanka zai zo ƙara aure sai je nemo karuwa. Na ce yanzu ke dan Allah mai gidan naki karuwa yake nema? Ta ce karuwa ce mana malam, yarinya da bin maza take. Na ce to yanzu ke kina gidan mijinki, yaya aka yi kika san tana karuwanci tana bin maza, yaya ake kika sani? Eh, ai haka ake faɗa a gari. Shi da yake ai santa ya rufe masa ido, a makance yake, shi santa yake jaraba tsiya. Ni dai wallahi malam ba za a kawo min karuwa ba. Nace ki daina cewa karuwa, ki daina cewa karuwa, ki daina cewa karuwa. To wallahi yau mace in za a mata kishiya in ba ta da tsoron Allah, ba karuwa ba mayya ma za ta ci. Yanzu ko kwanan nan akwai kes ɗin da aka kamo.
Za a yi aure, matan nan ta ce to wallahi ba a isa ba sai an je an yi gwajin jini. Sai an yi gwajin jini. A je a gwada jini ko tana da ƙanjamau. Ya ce yanzu wannan matar da na nema in gama tacewa a ce sai an je an yi gwaji. Ta ce sai an je an gwado ta kuma a kawo min result ɗin gani. Ni ba zan zo in haɗa abin nan da wata ƙazama ba. Bayan an je an yi gwajin, ta ce ba zan sake kwanciya da kai a shimfiɗa ba sai an daɗa gwaji. Haka suke. Matarka ta ta juya ka, ta ta sarrafa ka saboda son zuciya. Allah Allah take a samu ciwo, a samu matsala, a samu larura. In ka zo a ta kyamarka, ka yi wanka ne ko baka yi ba? Wai ka baro can kenan, ka baro ɗakin kishiya. Wai ka watsa ruwa ko baka watsa ruwa, wai ka zo mata da turaren waccar matar. Kana zuwa sai ta ce shiga ban ɗaki je ka watsa ruwa, ga turare, gyara jikinka tukuna. Saboda ka fito daga bola kenan, yar wulaƙanci kenan. Ku ji tsoron Allah mata, ku daina abin da kuke yi, ku gyara. Duniya rayuwa ba haka ake yin ta ba. Wannan yar uwarki da ke bala'in gaba da ita, musulma ce, ba kafira ba ce, mai addini ce, ba fasika ba ce. Kuma za ki zo za ki haifi ya mace ke ma yi, za ki so ki aurar da ita. To, Allah ya nuna ikonsa. Yau mata, na karanta a wani littafi, a wata ƙasa akwai matan da sun yadda da mijinsu ya ƙara aure gwanda ya je zina. A nan Najeriya ma mun game da wannan cases ɗin. Da ya ƙara aure wallahi gwanda ya zina. Ya ce yanzu gwanda ki rinka ji na ina bin gidajen matan banza akan na ƙara aure na sunna, ta ce gwanda mun akan wannan baƙin cikin da zaka kawo min gidana. Ba kya tsoron Allah, ba kya tsoron Allah, ba kya tsoron Allah. Kuma namiji fa ya kamata ku sani, ba lalle ne iya wadatuwa da mace ɗaya ba fa. Allah ya yi wasu mace ɗaya ta musu kaɗan, saboda hidimarsa tana da yawa, ba za ki iya jure masa ba. Kullum kullum yana nan, haba ai gwanda ki rinka ɗan hutawa, ya ɗaga miki kafa ya tafi can yayi kwana biyu kin ɗan huta ya dawo. Kullum kullum. Ai akwai hikima da shari'a ta sa namiji ya ƙara aure. Daga cikin hikimomin shine Allah ya duba ya ga rayuwar ɗan adam. Idan aka bar shi da mace ɗaya, in ya gaji da wannan matar, to zai iya koranta, zai iya wullar da ita, zai iya jefar da ita, zai iya sakinta. Kamar yadda ake gajiya da mota a canja, ana gajiya da gida a canja, ana gajiya da riga a canja, ana gajiya da abinci a canja. Wallahi iyayena mata, ana gajiya da mace. Ki sani in gaya miki, ana gajiya da mace, kuma mijinki za a zo lokacin da kara yake miki kurin. Ki ɗan ɗaga masa ƙafa ya rinka ɗan hutawa. Da haka da Allah ya duba ya ga cewa halin ɗan adam zai iya yiwa idan ya gaji da matarsa ya sake ta ko ya wulaƙanta ta ko ya kore ta, sai aka ba shi dama ya ƙara wata kuma. Idan rigar ka ɗaya ne ka ƙara ta biyu, kin ga ta biyu ta ɗayan za ta ɗan samu hutu, wata ran sai kai sha'awar ta ka rinƙa sawa. Yau yana can ya ɗan tafi kwana biyu yana marmarinki, in mata biyu ya ƙara kwana huɗu yana marmarinki, in matansa huɗu sai ya yi kwana 6 bai dawo wajenki ba. Ina laifi? Mijin da ya kwana 6 bai zo wajenka ba, ai yayi marmarinka. Kin gama cakarewa, kin gyara jikinki, kin gyara ɗaki, kin yi abinci, alhamdulillahi, ya zo ya ganki tas tas, fes fes. Ai bari in gaya muku, bincike ya nuna ba matan da suke cikin jin daɗi da natsuwa akan harkar miji irin mace mai kishiya uku.
Ko ku yi kabbara ko ba ku yi ba, abin haka yake. Yawwa, haka abin yake. Ko a yi kabbara ko ba a yi ba, a bar min zance na, abin haka yake. Za ki ganta ba ta da takura, saboda in miji ya tafi yana marmarinta yake dawowa wallahi. Wani miji ya ce Allah Allah nake in na bar ɗakin ki, Allah Allah nake yi yaushe zan dawo. Ta ce tukuna ma. Amma yaya in makale mata ne kullum yana tare da ke, gajiya zai yi. Kullum kina haila kuna tare, kina wane ne kuna tare, kin haihu da jego ana ta zabga masa gawayi a cikin ɗaki, iya ta fama. Kukan yaro ya dame shi, wane ne ɗan ɗaga masa ƙafa ya tafi ɗakin wata ya je huta a can, ke ma ki ɗan sha iska. Wata ta ce wallahi in mijina tafi malam zan yi wanki, in yi wanka, in gyara ɗakina, in sa turare, in yi bacci na, in huta, ba ni da damuwa, ba ni da matsala. Ranar da ya dawo zai ganni sabuwar amarya. Ya kika gani? Ai ya burge ki wannan zancen ko? Gashi wata tana cewa ƙwarai ko wannan ai yana da kyau ai. To, zan yi ta bayani ko za a ɗauka ko ba za a ɗauka ba, Allahu alam. To Allah ya sa ku ɗauka, Allah ka sa mala'iku su ji su amsa. Bayan shekaru Annabi Ibrahim ya auri na Hajara. An yi aure ko ba a yi ba? Sai ga Nana Saratu tana ganin Annabi Ibrahim yana da wata mata ba ita ba. Yaya za ta yi ƙaddarar Allah? Ke ma yaya za ki yi? Allah ya rubuta mai gidanki zai ƙara aure. Ba komai. Ki jure kamar yadda Nana Saratu wato ta jure. Amma ɗan adam, kamar yadda na sha muku bayani a karatu, ba a isa a raba mace da kishi ba, ba a isa ba. Duk wa'azin da za mu yi wallahi muna sane, duk aya, duk hadisi, duk bayani da za mu yi, wallahi kishin ku yana nan a makale da ku. Yanzu kin ga dai karewar imani da takawa na wannan baiwa Allah Nana Saratu ko? To wallahi nake gaya miki, ana yin auren nan malam ba sai kishi ya zo ya fara sukan Nana Saratu ba. Kishi. To daga nan muka gane cewa ashe kishin nan wani lokacin ba ƙiyayya ba ne, soyayya ce. Mutumin nan kana son sa, kullum kuna tare da shi, ku ci tare, ku kwana tare, ku tashi tare, kai kake masa hidima. Yau ka zo ka ga ya auro wata ‘yar kazar da ake kawo miki keke kaɗai, yanzu za a tsara ta gida biyu a kaiwa wata. Ta wata da aka kawo ɗan abun aka raba gida biyu, ta ga an raba gida biyu, sai ta ce wannan kuma wace shegiyar za a kaiwa? Mijin ya yi shiru, shi ya san baƙin cikin da ya ƙulla mata yi. Ya ce ki gama zage-zagen ki kuma sai na ɗauka na kai. Wanda aka bata fa ba shi take kallo ba, wancan da aka ɗauka. Kuma wallahi malam haka mata suke, duk mai mata biyu ko mai mata uku, in dai ka sayo wani abu ka raba, ka ware ka ware, ka ce ga na wance ga na wance, to ita wanda take kake gidanta ba za ta kalli kashinta ba, wancan kashin take dubawa. Ita wani irin sabulu ne, ita ƙwaya nawa ne, sai kaga ana ɗagawa, ana daɗa jujjuyawa, ana duddubawa, ana duddubawa, nema take ta samu wurin suka. Kai, ai kuna da wahalar sha'ani. Ba yanda za mu yi da ku, Allah ya jarrabe mu da ku. Lamarin ku sai haƙuri. Bayan Annabi Ibrahim ya auri Nana Saratu ba sai kishi ya bullo wa Nana, ya auri Nana Hajara, sai kishi ya zo wa Nana Saratu. Kawai sai aka fara ɗan samun 'yan sauyin zance tsakanin Hajara da Saratu. Dukkan su zaujataini ne salihataini. Kawai sai Nana Saratu ta samu Annabi Ibrahim Ta ce da Allah ka ɗauke wannan matar taka ka tafi da ita ka kai ta wani gari da ba wannan garin ba, ba na son zama da ita wuri guda. To, ya za a yi? Ta yi wa Annabi Ibrahim mutunci, ta masa kima, ta masa daraja, shi yasa ko jayayya bai yi da ita ba. Tana gaya wa Annabi Ibrahim ya ce to, ya kika ji? Abin ne ya soke ta, ta ga ba za ta iya jurewa ta ga Annabi Ibrahim ya shiga ɗakin waccan ya kwana, ita ga ta tana abin nan ba. Wata mata da aka mata kishiya da daddare ta kira ni a waya sai kuka, ta ce yanzu fa malam yana can fa. Ta ce wallahi malam ni kan ba zan iya ba. Na ce ta ce yanzu fa yana can. Na ce yana ina? Ta ce yana ɗakin ta. Da daddare ni na ga waya da daddare, na ce sai kuka, na ce yi haƙuri, ni dan Allah malam in akwai wata addu'a ka bani, ni ba zan iya jurewa mai gidana ya tafi ya je yana kwana da wata, wallahi ba zan iya ba malam. Na ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, bari sai gobe da safe ni ma ki dan ƙyale ni in dan tsahirta, in Allah ya sa da zan miki bayani. Gobe ku sassafe ta bugo waya, ta ce malam kwana na yi a zaune da bakin ciki. In gaya miki wani abu, wallahi akwai matan da duk ranar da mai gidanta ba a ɗakinta zai kwana ba, a zaune take kwana, kwanan tagumi da bakin ciki. Wannan kishi naki ya zama miki masifa kuwa. Ke da Allah ki rabu da shi, ki kwanta ki ta baccin ki har da munshari, kunna fanka ki, ki shiga bargo ki ta baccin ki. Da abun ya zo ki ce bai da mata, bai da mata, ya tafi unguwa ne. Da zuciyar ta kawo ki ce ƙarya ne, bai da wata mata, ni kaɗai ce, bai da wata mata. Ki baccin ki a haka. Shikenan ta ce da shi ya tafi da ita zuwa wani gari. Abul Anbiya'i ya amsa kiran matarsa na Saratu, ya ce to naji. Yana kama, yana ɗaukan ta ya tafi da ita sai Makka. Malaman tarihi suka ce, kun san me ya faru? Gani ta yana auren Nana Saratu kawai sai ta haifo masa ɗa namiji, aka sa masa suna Isma'ila. Ta ce he, karki manta ita ta yi shekaru 90 da wani abu ba ta haihu ba, kuma ita ta ba da wannan diyar matar fa don ya samu haihuwar, kuma Allah ya karɓa, ita ma aka cika mata burinta, ta samu nata ɗan Ishaƙa. Amma wallahi tana ganin kishiyarta ta haihu, wallahi hankalinta ya tashi. Nana Saratu ta ce ba zan iya ba, ba zan iya ba, ba zan iya ba, ka ɗauke ta ka kai ta wani gari can ku je ku yi ta zama. Annabi Ibrahim ya ce ba komai, ya ɗauki matarsa Hajara ya tafi da ita. Bari ku ji abin da ya faru. Kin san me za mu ɗauka a wannan tarihi? Dan Allah maza, ina roƙonku, ina neman alfarmarku, duk wanda yake da dama yake da rufin asiri, kar ya haɗa mata biyu a gida ɗaya. Don Allah ku raba musu gida. Ai ba su ji kabbarar da kuka yi ba, ƙarawa za ku yi da gaske. Ya fi sauƙi ko? Wata ta ce wannan baƙin ciki yaushe zan ga wannan baƙin ciki, ai gwanda mu rabu. Duk namijin da ya samu iko, duk namijin da yake da hali yake da dama, don Allah ku raba wa matanku gida. Ya fi daɗin zama, ya fi rage fitina a gida, sannan kuma kai ma namijin za ka sakata ka wala. In ka je gidanta sai ka nuna baka san kowa ba, ita kaɗai ka sani. Haka ake yi. Ita ma ta shanta ke, amma ka zo kana zaune da kishiya, ka yi wanka, ta san ka yi wanka, ka watsa ruwa, ta san ka watsa ruwa. Wata fa wallahi saboda bala'i, kai mata ba ku da kirki. Wata saboda bala'i, idan mijinta yana ɗakin kishiyarta, sai ta je banɗaki sai ta ajiye wata roba, sai ta ɗan tari ruwa haka a wata roba, sai ta ajiye, ta ɗan ajiye wani abu. Sai wai don ta gane shin sun yi wanka da asuba ko ba su yi wanka ba. Haba dan Allah, Haba hajiya, haba dudu, haba kande, haba yalwa, haba meramu, ki daina yin haka, bayi da kyau. Ki daina sa ido, kyamara ta ƙurulla, mujiya, duji mai leƙe, da wanda take zuwa da tocinta mai haske, in dare yayi sai ta ɗaga labule sai ta haska su. Tare namijin. To wannan yana nuna cewa ashe mata ɗabi'arsu ne ba sa iya jurewa. Akwai zafi. Duk matar da kika ga ta zauna su su biyu a gida ɗaya da kishiyarta, wallahi haƙuri ta yi. Sai dai zaman talauci, zanen matsi, ba yanda za a yi. Akwai wanda fa falo ma tarawa ake a haɗe ake, ban ɗaki a tare. Ai wannan matan wallahi suna ƙoƙari, ba ƙaramin ƙoƙari ba. Wanda ta haɗa kicin da kishiya, ta haɗa toilet da kishiya, ta haɗa falo da kishiya, wallahi ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba. An gaishe ki, Allah miki albarka. Da haka maza ku sauƙaƙa. Wata mata take ce mun, malam, dan Allah, dan Allah malam, ina neman alfarma. Ni ban hana mijina aure ba, amma a taimake ni a gaya masa ya taimaka mun kai ya haɗa ni da wata, ya je can ya samu gida ya ajiye matarsa a can. Na ce kin yi ƙoƙari, Allah ya miki albarka, ‘yar alheri, jikar albarka, tattaba kunnen, masha Allah tabarakallah. Ita bata hana a yi auren ba. Ta ce amma malam ba zan iya jurewa ba, ba zan iya na ga mai gidana da wata, ba zan iya ba. Kar a sa mun hawan jini. Tunda yana da hali yana da iko, ka je kai. Kar wani ya zo, wallahi tallahi ni ba isa ba gidan nan, wallahi nan zan haɗa ku, ni ba za a raba mun kan iyalina ba. Wa ya gaya maka raba gida raba kan iyali ne? Wa ya gaya maka? Sai dai in kai ne baka da tsari a gidanka, ka raba kan 'ya'yanka, ka raba kan iyalinka. Wallahi kowace tana gidanta, za a yi zumunci. Hanyoyi da yawa na zumunci, 'ya'yanka za ka iya haɗa kansu, babu wata damuwa a ciki. Abdullahi dan Abbas ya ce, bari ku ji wani abin da ya faru. Kai. Ya ɗauki matarsa ya tafi da ita Makka, ita ce na Hajara. Kin ji asalin fara samuwar Makka kenan. Me ya jawo samuwar Makka? Kishin mace. Kishi na mace. Da ya zo tafiya sai ya ce matar ita Nana Hajara ta riƙe wani tsumma ko wani zani ta saka, in suna tafiya duk inda ta taka ta bi, zanin nan ya goge alamar ƙafarta, saboda kada kishi ya ɗauki Nana Saratu ta biyo hanya ta zo ta gane a garin da suke. Ki duba fa. Kisa wani lokacin idan miji ya yi wa matarsa ɗa'a akan wani abu na kishi da take da shi, ba tsoro ba ne. Wallahi ba tsoro ba ne, zaman lafiya ne. Za ka haƙura ka ce eh aje a yi ba komai, a zauna lafiya a wuce wurin. Ba tsoro ba ne, samsam ba tsoro ba ne. Abdullahi ɗan Abbas ya ce awwalu mattakhadha an-nisa'u al-mintaq min qibali ummi Isma'ila ittakhadhat mintaqan litufi atharaha ala Saratu. Ja'a biha Ibrahim wa bibniha Isma'il. A lokacin ki ɗauka gashi nan ga ɗanta a goye, annabin Allah annabi Isma'il, ga Annabi Ibrahim suna tafe tare. Nana Saratu ta ce a fita daga gida a je a nemi wurin zama. Lokacin tana shayar da shi. Allah yana zuwa yayi ta tafiya, yayi ta tafiya. A lokacin Makka daji ne, daji, ba kowa. Bai tsaya a ko ina ba sai da ya zo wani wuri kawai sai ya ajiye ta da ita da ɗanta na goye, tana shayar da ita, ce ki zauna a nan. A tarihi malamai suka ce sama da rijiyar Zamzam ne. A yanzu ba akwai rijiyar Zamzam a harami ba? To kusa da rijiyar Zamzam, kafin rijiyar Zamzam ɗin ta bayyana, a nan ya ajiye ta kusa da ɗakin Allah. A lokacin walaysa bi makkata yawma idin ahadun walaysa bihama, Ko mutum ɗaya babu a Makka, ko mutum ɗaya babu a Makka. Annabi Ibrahim shine na farko da Annabi Ismail da mahaifiyarsa na Hajara. Malama, kin ji asalin samuwar Makkan, wannan mata na Hajara da ɗanta Ismail su ne asali. Babanta, ai baban shi Ismail ɗin, Annabi Ibrahim kenan, shi ya kawo su wurin. Tana ganin an ajiye ta a daji, an ajiye ta a inda ba kowa, ashe wuri ne mai albarka malam. Bari ku ji abin da ya faru. Ba kowa, ya ajiye ta da ita da ɗanta a wannan wuri, ya ɗauko wata jaka ta dabino, jaka kwando dabino ne a ciki, ya ce ki haƙuri ga guzurinku, ki je ki ta ci, kina samun nono kina ba wa ɗanki, ni na tafi. To da ya ajiye tan fa ba zama yi ba, ya koma wajen asalin matarsa. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri amarya. Idan uwar gida ta riga ta kafu, wallahi sai an bi a hankali. Ko baki fahimce ni ba? Ba kwa amsawa. Wallahi yana ajiye na Hajara, juyawa yayi, ya koma asalin gidansa. To ina maganar rabon kwana, ina maganar, ina maganar, ina maganar. Ya ajiye ta, ya juya kawai, ba abin da ya bar mata illa kwandon dabino da wata salka da ɗan ruwa a ciki. Ta ce yanzu wannan za mu yi ta ci, wannan za mu yi ta sha, to har zuwa yaushe? Ya ce Allahu alamu, Allahu alamu, Allahu alamu. Kawai sun makafa Ibrahima, sai ya juya. Yana juyawa yana tafiya, sai hawaye kawai, sai Ummu Ismail na Hajara kawai sai ta tashi ta bi shi. To ya ce ki zauna a wurin, kawai sai ta bi shi. Ta ga miji ya tafi, ba za ta iya ba. Kamar mijinki ne ya zo zai miki sallama zai tafi Makka, ki fashe da kuka ki ce wallahi ni kan bin ka zan yi. Ko kin bi shi kin je airport kya dawo ai. Soyayya malama, kin ga yadda ake soyayya, kin ga yadda ake ƙaunar miji. Wata mata wallahi kira na a waya ta ce wallahi malam in mijina zai yi tafiya, ce masa nake kar Allah ya dawo da kai, Allah ya kwaran kwatsa da kai, ka je kai hadari da mota ka dawo. Na ce da hankalinki da lafiyarki? Ta ce malam ba na son sa. Na ce yanzu saboda kiyayya ba kya son sa ki ce wai in ya tafi wai Allah sa mota ta yi hadari da shi? Ta ce ban taɓa cewa a dawo lafiya ba. Tabbi Nana Ismail, Ummu Ismail kawai sai ta bi shi. Ta ce ya Ibrahim, aina tadhhabu wa tatrukuna bi hadha alwadi? Ya Ibrahimu, ya mijina, ina zaka tattafi ka bar mu a wannan kwari ba kowa fa? Wannan wani irin abu ne ka zo ka ajiye ni da ni da ɗana ba kowa a nan? Yatta ce laysa fihi insun wala shay, ba ɗan adam ba makota ba kowa, ka zo ka ajiye ni a nan ka tafi ka ƙyale ni da ni da ɗana Ismailu. Wannan fa Ismailin na cikin Qur'anin da kike ji shine fa, ki duba gwagwarmaya rayuwa. Annabi Ismail da kike ji shine fa aka yi wannan rayuwa, aka wullar da su a daji ba kowa da shi da tsohuwarsa, yana yaro yana shan nono. Yana cewa ki yi haƙuri, tana yanzu tafiya za ka yi ka ƙyale mu, tafiya za ka yi ka bar mu ba kowa ba ɗan adam. Tana magana Annabi Ibrahim kowai wayawa bai yi ba, yana ta tafiya. Dattijo dogon mutum ne aka ce, ga kwarjini, tafiya yake sambal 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 yana tafiya. Da ta ga bai waiwayo ba sai ta ce Allahu amaraka bi hada ya Ibrahim, Allah ne ya ce kai mun haka? Kawai sai ya juyo ya kalle ta ya ce na'am. Daman su annabawa in Allah ya ce sai abu ba sa waiwaye, kawai Allah ya ce yayi kawai zai yi. Ya juyo ya kalli matarsa, ba wai dan bana son ki na barki ba, ba wai dan bana son ɗana na barki ba, Allah ne ya ce ne, kuma dole in fifita umarnin Allah akan na kowa. Tabbi, gaskiya matan nan ta ga jarrabawa. Kawai sai ta ce idan la yudayyi'una, in dai Allah ne ya ce kai haka ya Ibrahim, to ni ina da tabbacin Allah bai zai tozartar da mu ba.
Tafi, je ka, Allah ya kiyaye, ni kuma zan rungumi kaddara. Thumma raja'at fanṭalaqa Ibrahim. Ta juya, Annabi Ibrahim ya juya ya ci gaba da tafiya. Sai dai nisa can inda ba sa ganin sa, ya je kan wani tudu har ya daina hango na Hajara. Kan wannan abun kuka ne wallahi. To malam, yaya zai yi? Allah ya ce yayi. Ba fa kowa fa, ko mutum fa babu fa, kowa fa babu, ko tsuntsaye ba za ki gansu a wurin ba. Kuma kwandon dibino ɗaya ba su da roba ta ruwa, salka ta ruwa kawai. Ya ce gashi nan, ku je ku ce Allah ne ya ce in kawo kun ajiye. Kuma na Nasaratu ita ta ba da shawara, ta ce ka ɗauke ta ka canja mata wuri, ba zan iya ba. Wallahi bayan ya yi nisa ya je kan wani tudu, ya leƙo ya hango inda suke, kawai sai ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ya ɗaga hannunsa sama ya ce rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram. Ya Ubangiji, na ajiye zurri'ata, ashe yana son su, ashe baƙin su yake yi ba. Ashe wani lokacin ke ma in mijinki ya ce zauna a wuri kaza yi kaza, ba wai ƙiyayya ba ne, yanayi ne na rayuwa, yanayin aiki, yanayin matsi, yanayin kaza. Ya kamata ki rinka tunani, ki zama mai haƙuri irin na Nana Hajara. Yace inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram. Na ajiye iyali na gurin da babu noma, ba shuka, ba gona, ba ruwa. Wuri ne wadda ko shuka aka yi baya tsirowa saboda busasshen wuri ne. A wajen ɗakin ka mai alfarma, ashe nan gurin Allah yake so a yi mai ɗaki. Malama, kin ji zancen? Kin ji karatun? Ashe wurin da ya ajiye su ɗin nan, wurin da Nana Hajara take ganin dan me za a basu a wurin, ashe nan ne Allah yake so a yi mai ɗaki. Ashe damun shekaru aru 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 mala'iku sun taɓa gina wa Allah ɗaki a wurin. Allahu akbar. Bayan yayi addu'a me ya faru? Sai gobe insha Allah ta'ala za mu ji abin da ya faru. Allah ya kai mu. Allah ya baki haƙurin Nana Hajara. Allah ya baki rashin kishi irin na Nana Saratu. Allah ya sa a wannan shekarar mu ji kin gayyato wa mijinki wata budurwa ko wata bazawara, ki gayyato masa ki ce je ka ƙara aure. Ba za ku ce amin ba ko? Allah ya muku albarka. Ya Allah ka sa wannan karatu nawa da nake matan nan su rinka aiki da karatun nan. Ya Allah ka taimake ni ka sa su karɓa da zuciya hannu biyu. Allah ka sa ka su bar min kayana a gurin nan. In kun yi haka Allah zai muku albarka, Allah zai taimake ku, za a samu zaman lafiya, rayuwa za ta yi ɗanɗano, za ta yi daɗi, za a samu zuri'a ta gari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum.